Warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da wannan lokaci, da fatan muna nan cikin ƙoshin lafiya. Idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha tamu ta Blockchain Empire, ka daure ka danna mana alamar subscribe, ka yi liking, ka yi share na wannan bidiyo domin 'yan uwa da abokan arziki su amfana. A yau zan yi mana bayani ne dangane da wallet da ya kamata mu tanada, musamman wajen shiga trading na kan blockchain na Core da sauran blockchains da muke da su a crypto space. Akwai wallet da zan ce majority muke amfani da su, wanda already mun riga mun san su, mun san yanayin yadda suke aikin su da yanayin yadda suke amfanin su. Akwai, muna da Trust Wallet, muna da MetaMask, muna da Bitget, muna da OKX, muna da F.ai da dai sauran Web3 wallet da muke mu'amala da su. To, a wallet wallet kuma da muke yawan amfani da su dangane da yawan shiga trading ɗinmu da muke mu'amala da su na yau da gobe, musamman kan Core blockchain, yanda ɓangaren gidanmu inda ya fi karkata kenan akan Core blockchain, muna amfani da F.ai, wadda wallet ɗin tana da ƙunshe da abubuwa sosai da sosai. Amma ina ga zan yi mana bidiyo, zan yi mana bayani akan abubuwan wallet kala guda biyu zuwa uku. Zan haɗa da F.ai da kuma Bitget Wallet da kuma MetaMask, wanda creating wallet ba wani abu ne mai wahala ba, tare da importing ɗin wallet ɗin duka ba wani abu ne masu wahala ba, wanda zan yi bayanin su ne, ko in ce zan ɗan yi wannan ɗin su ne a taƙaice, amma insha Allah kowa zai samu zai fahimci abin da ake nufi. Ita F.ai wallet tana da abubuwa da wanda majority mutane da yawa sun fi jin daɗin amfani da ita, wanda a cikinta kana iya ganin yanayin tafiyar token ko in ce coin, kana ganin yanayin tafiyarsa, walau tashinsa ko saukarsa. Tana haɗe da candlestick, wanda ba kowace wallet ne take da ita ba, ba kowane wallet ne take da wayannan wayansu abubuwa. Kana iya saita su take profit, stop loss da sauran abubuwan da ba a rasa ba. Tana haɗe da abubuwa dai muhimmai wanda suna da yawa sosai da sosai a cikin wallet ɗin, amma mu zan ɗan yi mana bayanin ta ne a gurguje kada bidiyon ya samu wani dogon tsayi. Da farko in ka tashi ka je cikin Play Store, ga waɗanda ba su taɓa shiga trading ba, abin da za ka yi, ka shiga cikin Play Store naka na wayanka in Android kake amfani da shi, in kuma kana amfani da iPhone ne, ka shiga App Store, kai searching ɗin wannan kamar haka, F.ai kamar haka, sai kai searching ɗin shi. Ga ta nan za ku ga ta fito muku, ga ta nan, wannan ita ce wallet ɗin da nake magana a kai. Bayan ka yi installing ɗinta, sai ka buɗe cikinta kamar haka. Bara mu fara buɗe. Zan yi amfani da multiple app ne saboda already ni ina riga ina da ita akan wayata. To, ka fara buɗe ta kamar haka. Kai da ka riga ka ɗauko sabuwar wallet, in ka buɗe ta kamar haka, za ta kama wannan site ɗin. Za ka ga akwai kwasa-kwasai sosai, za ka ga akwai, zan ce, coins da dama, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa wallet ɗin ita kanta ta zama ɗaya daga cikin manya-manyan wallet dangane da wayan abu, wanda za ga akwai abubuwan da musamman sai exchange ne suke da su, amma ita kuma za ka gansu suna haɗe a cikin wayan nan ɗinta. To, abin da za ka fara yi in ka shigo cikin nan wallet ɗinka, za ka ganta kamar haka. In ka dawo nan, za ka ga akwai home, akwai market, akwai trades, akwai a wannan da sauransu. To, in muka dawo, abin da za mu tafi kai tsaye kan abin da ya kamu, za mu dawo kan nan gurin ta ƙasar nan inda za mu ga an sa mana wallet, sai mu danna kan shi. In muka zo kan wallet ɗin, za mu ga inda ya sa mana dole za mu yi creating ko importing wallet a nan gurin. To, abin da za mu kai da kake baka saba ba, sorry, baka taɓa amfani da ita ba, ko kuma kana da ka ƙirƙiri wata wallet ɗinta wanda kake trading a cikinta, ko kuma wani abu makamantin haka. Idan kana da wata wallet ɗin, abin da zaka yi, zaka zo kan nan gurin inda ka sa create wallet. In kana da wallet ɗin, ma baka da ita, ka zo ka danna kan create wallet, sai ka zo nan gurin inda ka sa add wallet, sai ka danna shi. Gashi nan da ga an sa create new wallet. Gashi nan inda, sorry, na danna ba tare da na wannan ba.
Ga za ga an sa create new wallet, za ga an sa import wallet, gashi nan observe wallet da kuma import self selected code. To duk wayannan amfanin su suna daban, duk wayannan amfanin su daban, amma ni za mu yi magana akan abu guda biyun can ne na sama, create new wallet da kuma import wallet. Create wallet, idan kana so zaka yi create sabon wallet, shine zaka yi amfani, zaka danna kan saman can create wallet. Import wallet, idan kuma kana da wata wallet da kake so zaka yi importing ɗinta a ciki, wanda already kana da kwasa-kwasan ko kana da wayansu kuɗinka da ka sa a ciki ko dalolika ko na makamantan haka, zaka iya zuwa ka danna kan import wallet, sai ka ɗauko passphrase ɗinka ka sa. Mu yanzu za mu yi create sabon wallet, sai mu zo mu danna misali create new wallet. To za su buƙace mu a nan mu setting name, wani suna muke buƙata mu sa kan wallet ɗinmu. Misali zan iya sa mata a trading wallet. Misali in ina so in yi trading da ita ne kawai, in sa trading wallet kamar haka. To wannan sunan shine zai zama akan wallet ɗina. Password kuma, wani kalan password nake so in sa? Zan sa misali kamar ina so in sa password ɗina, bara mu ga, bara in sa capital letter blockchain, sorry, Blockchain Empire. Kai za ka iya ɗaukan naka ka sa shi daban, ko haɗa da number, ko in sa misali kamar 12. To sai kuma nan za su buƙaci in ƙara maimaita abin da na sa a can, sai in ƙara sa blockchain. Dole abin da na sa a can ya zama ya tafi komai iri ɗaya, Blockchain Empire 12. Yawwa, to nan gurin kuma nan zan iya tsallake shi, ba wani sai na wannan ɗin shi ba, ba wani sai na sa komai a gurin ba. Sai yanzu nan gurin da aka sa "I have read and agree with user agreement", sai in danna kan nan gurin haka, zamu ga ya wannan confirm ɗin ya riga ya yi mana blue line. Sai mu zo mu danna shi kansa kamar haka. Sorry, password ɗin to ban sa, akwai mistake ɗin da ne a password. Bara mu gani, sai mu ƙara, bara in sa in short kawai. Bara mu gani, sa sunana kamar haka, sa 12. Wannan ma mu gani, in sa haka 12, sai in danna. Sorry, dole sai ya kai guda takwas. To yawwa, wannan duk wani bayani ne da za su yi ma da abubuwan da ya kamata ka yi ko kuma abubuwan da ya kamata su zama ma security dangane da wallet ɗinka da wayansu abubuwa da ya kamata. Abin da za ka yi, in kana da ra'ayin karanta, za ka iya tsaya ka karanta shi. In kuma baka da ra'ayi, sai ka danna kawai confirm ɗin nan ka wuce shi kamar yadda muka wuce kamar haka. Nan ma gashi nan wani kashedi ne da wani jan kunne da wannan suke yi mana a kai. Za mu zo mu danna wannan tick tick ɗin kawai, sai mu zo mu danna next step. To wannan shine passphrase ɗinmu, gashi nan za mu gani shi shine passphrase ɗinmu guda 12 da suka ba mu. Dole ya zama maka wannan passphrase, ka ɗauke shi, ka rubuta shi, ka adana shi a gurin da ka san yana da matuƙar security a gurinka, wanda ba za a samu damar da za a ce ko wani abu ya faru da abin ya ɓace ko wani abu. Idan kuma aka sami issue ka rasa wannan passphrase ɗinka, ka sani da adadin dukiyar da kake da shi a cikin account ɗinka kenan. Zan ce ka riga, ko a cikin wallet ɗinka, zan ce ka riga ka yi losing ɗin shi. Idan ka riga ka yi losing wannan abun, kuma ka yi losing wancan password, ka yi losing wallet ɗinka, duk dukiyar da kake da ita ko nawa ce, babu wanda zai iya dama da ita. Yana da matuƙar kyau. Gashi nan za ku gani kashirar da suke ma sa, gashi nan remember, za ga sun yi shi da jan rubutu da wani bayani. Duk mutum ya yana so ya karanta, zai iya tsayawa ya karanta. To bayan ka riga ka yi copy ɗin wannan passphrase ɗin naka, sai ka zo ka danna inda aka sa a backup complete verified, sai mu danna shi haka. To za su buƙaci wannan abubuwan da suka riga so suka bamu na passphrase ɗin, za su buƙaci mu ƙara maimaita musu shi a nan gurin. Saboda me? Saboda tabbacin cewa eh, mun riga mun kwafe su, mun adana su a gefe guda. Yawwa, bayan ka riga ka gama duba passphrase ɗinka da suka baka, ka riga gama ƙara maimaita musu shi a nan gurin, sai mu zo mu danna nan gurin inda suka sa mana confirm. Za mu yi confirming. To already gashi nan sun ce mana wallet created successful, suka ce mana open 90 plus network, wane ne sauransu dai. To sai mu zanna mu danna a now. To already yanzu ga wallet ɗinmu ta riga ta ga zama ready.
In muka tashi muka duba, za mu ga ga wallet ɗinmu 00, babu komai a cikinta, babu ko AC ko CC. In muka duba kan nan gurin, za mu ga network ɗinta. A nan gurin za mu ga ga sunan wallet ɗinmu da muka riga muka sa, gashi nan. Kun ga, kuka gani shi, ga trading wallet. In muka duba ka, za mu ga wallet ɗinmu ita ce guda ɗaya a kai. Za mu ga wannan kuma shine wallet address ɗinmu. In muna so za mu ɗauka, za mu turo wani abu, za mu iya ɗaukan wannan wallet address ɗin. Da shi za mu iya tura ko za mu iya tura Ethereum, za mu iya tura BNB, za mu iya tura Polygon, za mu iya tura kowane kalar abu da muke buƙata a kai, saboda wannan wallet address ɗin zai iya ɗaukan mana kowane kalar network, kowane kalar network da muke so za mu yi transaction da shi, za mu iya yi duka da wannan wallet address ɗin. Ba wai dole sai yanzu, misali, sai yanzu na je na son turo BNB, sai na zo na ƙara canza network ɗin kaza, na mai da shi na kaza, na mai da shi na kaza ba. To, sai next abu na gaba kuma, a misali ta ɓangaren mu yanzu da muke ba da signal, ko in ce ake ba da signal na Core blockchain, ko misali kana zo ka ce ka shiga ga shiga wata trading da wani network ba BNB ba ko na makamantan haka, ko kana so ka je ka yi deposit na wani abu. Da farko nan wallet ɗinmu za mu kwashe wallet address. Aka ce ka wallet address, aka zo copy shi a nan gurin haka, sai mu je mu samu wata wallet da muke buƙatar turo wani abu makamantan BNB ne walau ko USDT ko na makamantan haka, sai mu je mu turo shi. To, next abinda za mu yi, sai mu zo kuma nan, misali za mu koma kan Core blockchain, sai mu zo nan gurin haka, sai mu danna shi kamar haka, sai mu zo mu za mu canza ga network, za ku gan su kala kala, ga su nan, ga BSC, ga Ethereum, ga Solana, ga Base, ga Arbitrum, ga Xlayer, ga da sauransu dai. To, abinda za mu yi yanzu, muna buƙatar wannan Core blockchain ɗin ne, sai mu canza network ɗin, sai mu mai da shi kan Core blockchain. Sannan next akwai wani abu guda ɗaya akan blockchain na ku. Akwai misali wajen custom, akwai network ɗin da za ku ga wani lokaci za ga samu je mu siyi token, sai mu siye shi a misali za mu je mu siye token, sai mu siya, sai mu ga ya riga ya mana failing, bai riga da ya siyi ko na makamantan haka ba. Akwai issue da ake samu na matsalar network a wannan ɗin da ake fama da shi na matsalar network ko na makamantan haka. Dalili saboda magance wannan matsala ɗin, za ka zo nan gurin ta ƙasan nan gurin a saman nan, za mu ga gurin canza network ɗin nan na ko. Sannan kuma a nan gurin akwai wani ɗan rubutu, za mu ga sun sa mana wajen 1052 MS, sai mu danna kansa haka. In muka zo muka danna kansa haka, za mu ga ga networks nan kala kala. To, za mu zo mu danna wannan da yake kan nan gurin haka, gashi nan ANKR, sai mu bar shi akai saboda wannan ɗin ya fi ƙarfin network wajen custom ɗin kenan. To, bayan kai haka, kawai za ka yi back ɗin shi. To, sai kuma yanzu misali muna buƙata za mu je mu siya wani coins ko wani product da muke ganin ko an ba mu contract address ɗin shi, sai muke so muke buƙatar mu je mu siye shi. Bara mu gani. To, bayan mun ji mun yi deposit na Core ɗinmu, already ya riga ya sauka a nan gurin. Za mu ga adadin Core ɗin da muka sa a nan, adadin dollars ɗin da yake kansa yana bugawa a nan gurin, kuma za ku gan shi yana bugawa a ƙasansa. To, next abinda za mu zo za mu koma kan home page. To, an ba mu contract address na token da za mu zo mu siya, da kuma wa'insu da wannan ɗin da ake buƙata mu siya, ko wani adadi da aka ba mu siya, ko wani makamantan abin da mu muke so mu siya. Za mu zo kan nan gurin inda aka sa, gashi nan a sama za an sa search contract slash something, gashi nan haka, sai mu zo mu danna shi. Bayan mun danna, sai mu zo saman nan mu danne kansa haka. Bayan mun yi copy ɗin contract address, sai mu yi pasting. To, da zarar mun yi pasting, gashi nan kun ga token ɗinmu, ko token ɗinmu ya riga ya fito a nan gurin kamar haka. Gashi nan sunansa wannan Trumpet. To, sai mu zo sai mu danna kansa haka. Bambanci tsakanin nemo contract address da kuma searching na sunan abu, ana iya samun mistake musamman ga mutanen da ba su goge a harka ba ko na makamantan haka. Yanzu misali sai in cire wannan contract address, in ce searching zan yi. Misali ina so zan yi searching ɗin, bara mu ga wane token zan yi searching. Misali akwai token ɗin kamar haka, CCTR, sai in ce ina so in yi searching ɗin shi. Kun gan shi, in na yi searching, gashi nan za su fito min da shi da kusan kun ga kusan guda kala biyar sun riga sun fito min. Idan ka samu wannan misali token ɗin baya da logo ko na makamantan haka, sai ka ga gashi nan sun fito maka birjik, har ka iya zuwa ka sa kuɗinka inda ba shi ne ba. Wani token ɗin zaka siye shi amma ba ka iya siyarwa ba, wani kuma zaka iya siyan shi ka siyar lami lafiya, ko wanda suke lafiya ƙalau kenan.
To abin da za mu yi a nan, gudun maganin wannan abun, mutum kawai shine sai je nemo contract address. In ka nemo contract address aka baka shi, ka je ka tambayi wanda ya baka signal ko na makamanta haka, ya baka contract address. Za ga in ka sa contract address, shi kadai zai fito ma, shi kadai zai fito ma haka. Dalilin da yasa nake ta wannan sharhi, ina so mutanen mu su fahimta sosai, abin ya fahimta, ba sai ana tambaye tambaye ba. To next, bayan ka riga ka sa contract address ɗinka ya fito ma, sai ka danna kan token ɗin. Bayan ka riga ka danna kansa, zai buɗe ma site kamar haka. Gashi nan bambancin da nake nuna mana, zan yi mana bayani dangane da ita ma Trust MetaMask, yanayin yadda abubuwan ta suke. To in muka duba gashi nan zamu ga, sai muka duba gashi nan zamu ga yanayin chart ɗinsa da yanda yake tafiya, ga yanayin trading history ɗinsa zamu gani. In muka dawo nan yanayin liquidity, zamu ga ga liquidity a nan ƙasa, mu ga ga liquidity ɗin shi aƙalla ba ƙasar ba, ga wannan ɗin DEX da yake kansa. Sannan in muka dawo kan holders, a nan za mu ga adadin yawan wannan holders ɗin da suke fama a wannan. Sannan in muka dawo kan flowing, shi ma gashi nan ga adadin wannan. In muka dawo kan nan mai, shi ma za ga adadin abubuwan da ka riga ka siya, wanda ka yi buying a kai kenan, adadin siyar da kai da siyarwar da kai. Ga intro, shi ma wa'insu bayanai ne dangane da shi kansa wannan token ɗin. Sannan idan muna so kuma siyansa za mu yi duk wannan sharhin da waye da waye, in muna so za mu je za mu siye shi ne, za mu dawo kan nan gurin inda aka sa buy ɗin nan. Gashi nan a nan gurin kuma za mu ga sunan DEX ɗin da yake a kai. Sorry, a nan gurin na tsallake. Nan za mu ga adadin sunan, ga wannan shine sunan DEX ɗin da yake a kai. In kana buƙatar ga DEX ɗin ita ma, za ka iya zuwa ka danna kan DEX ɗin. Gashi nan ba za mu ga sunanta, gashi nan Loanswap. To shine wannan bambanci a wannan wallet ɗin. Zan ce F.i tana da matuƙar muhimmanci, tana da bambanci sosai da sauran su wallet da ake shigar sa a wallet da su. Misali yanzu za mu shiga kan MetaMask, dole sai mun je mun ɗauki, sai mun nemo, sai mun yi searching ɗin sunan wannan DEX ɗin, ko kuma mu nemo link ɗin wannan DEX ɗin kafin mu iya transaction akai ko mu iya siyan wani token akai. Amma ita kuma wannan, idan muna so za mu iya wannan ɗin shi, walau mu siye shi ta kan DEX ɗin shi, walau kuma mu yi amfani da shi ta kansa site ɗin na F.i ɗin ba tare da mun yi wannan ba, shi ma za mu iya yi a kansa. To next, abinda za mu yi, abu na gaba, mun siya muke so mu za mu zo kan inda aka sa buy. Za ga komai gashi na normal kamar yadda ka san exchanger, haka abubuwan ta za ka gan shi yake. To bara ta riga ta buɗe mana. To idan muka zo nan muna so za mu siya, musamman a ce misali a ce sabon token ne, akwai kurakuran da zan ce mutanen mu suke yi, musamman a ce time ɗin da aka launch project. Misali, tunda akwai kwasa-kwasan da muka kawo su gab da za a yi launching na token, za mu riga za mu yi bayani a kansa, ko kuma ana wajen sauran kwana 2 ko 3 a ce za a launcha shi, za a riga za a kawo shi. To akwai kuskuren da muke riga muke yi akan wannan, akwai slip G, sorry, akwai slippage. Duk wani project da za a kawo ma shi a ce ka siye shi yana sabo, lokacin an baka time da za a yi launching, idan ka tashi wajen slippage, in ka zo ka danna nan gurin, zamu ga slippage, ga waye ga da na tsallake can gurin, zan dawo kansa shi ma insha Allah. Zaka zo ka danna kan nan gurin inda ka sa auto slippage ɗin nan, gashi nan haka. In ka danna, ka bar shi akan auto, ka bar shi akan auto, kar ka sa wani adadin yadda kake so ka rubuta shi ko wani makamantan haka, ka bar shi akan auto saboda sabon token ne. Ya danganta da yanayin wannan da suka samu dai haka wajen buy da wajen sell. To next, abinda zamu in muka riga muka shigo wajen buy, za mu ga gashi nan akwai abubuwan da za ku ga su suna da ɗan yawa, amma za mu yi bayani iyakan abin da ya sawwaka ne. Akwai nan gurin za mu zo, misali muna so mu siye shi akan Core blockchain yake, ba mu da USDT a ciki, sai mu zo mu dan canza kan USDT ɗin nan, sai mu dawo nan, sai mu mai da kan Core. To ina so in siyi, misali na sa ko guda ɗaya ko guda biyu ko guda 10 ko 20. To kawai zan zo in rubuta adadin amount ɗin da nake so in sai na ko guda 10. A nan gurin kuma zan sa Trumpet, za su buga adadin yawan da za su ba mu, za su ba mu guda 246 na adadin abin da za mu siya. Sannan kuma in muka duba a kansu za mu ga misali, sorry, wannan ba wannan a ciki da zan ɗan yi mana wani ɗan ƙaramin sharhi a kai. To wannan dai shine ta yadda zaka je ka siya. Idan kuma haka zalika in siyarwar zaka yi, misali yanzu ina so in siya, to amma bana so rubuta wani a tsaya lissafa, ina son rubuta adadin amount ɗin da yake wannan ɗina.
Zan duba sai mu ga a cikin kuɗin da nake da shi ina so in siya 25% a ciki. Zan iya zuwa in danna akan nan gurin, dan sa 25%. Haka zalika idan 50% ne, haka zalika idan 70% ne, 75% ko 100% zan siya na gaba ɗaya kenan, zan iya zuwa dukan sai ta nan. Haka zalika wajen siyarwa shi ma zan iya zuwa a nan haka, nan ba ga buy ba, nan zan iya canza in mai da shi sell, shi ma sai rubuta idan amount ɗin da nake so in siyar. Duka zalika gashi nan kamar haka zan iya siyarwa. Sannan shine sai kuma ko in ce wannan shine takaitaccen bayanin da zan yi akan ita kanta wannan wallet. Sai kuma next, idan kana so, akwai wani abu wanda idan mutum yana so, misali ka shiga trading, kana so zaka fita kai wata sabgar, kuma baka da damar yadda zaka iya ganin token ɗinka, yanayin yadda yake hawa, yake tashi, yake ko sauka yake ko na makamantin wannan. Mutum zai iya zuwa, in ka shigo kan token ɗinka kamar haka, zaka iya zuwa kan nan gurin sama, za ku ga ga wani ɗan alama na abu ƙararrawa, sai kuma wannan abun kamar agogo haka, sai kuma wata star, sai kuma wannan ɗan wani akai. To abin da za ka yi, za ka iya zuwa ka danna kan wannan star ɗin. In ka danna kan star ɗin nan kamar haka, misali nan gurin kawai za mu danna wannan confirm, sai mu zo kan nan gurin haka, wannan ɗan abun mai kamar agogo, sai mu danna kansa haka. In mun danna kansa haka, wannan shine zai nuna mana ko za mu iya fita daga cikin wallet ɗinmu ba tare da wani wannan ba. Za mu iya zuwa nan gurin, kamar nan gurin inda aka sa mana token, sai mu zo mu danna nan. Kuda muka to nan za mu ga inda aka sa add, sai mu zo mu danna kan add ɗin, za mu ga sunan token ɗin da muka riga muka yi add ɗin shi kenan. Sai mu danna kansa tick haka, sai mu save. To bayan mun riga mun yi save ɗin shi, sai mu zo mu kunna haka. Yawwa, yanzu ga token ɗin ya fito kamar haka. Zan iya fita in tafi duk wa'insu harkokina in yi. Yayin da na ga token ɗin ya tashi, ya buƙaci ina buƙatar in je in siyar, ko kuma ya yi ƙasa ne ko na makamanta haka, zan iya zuwa in danna ina buƙatar siya, zan danna kan nan gurin kawai, kai tsaye zai kawo nan gurin. Zan iya zuwa in danna siya zan yi ko siyarwa zan yi, duk yanayin yadda na so zan iya dannawa a kansa. To wannan shine takaitaccen bayani da zan yi akan F.ai. Na tunanin na riga na gama bayanin da zan yi akan ta. Idan sorry, sai kuma next, na manta akwai abu guda ɗaya wanda idan ka dawo kan wallet ɗinka, duk token ɗin da ka riga ka siya kana buƙatar, misali na siga na siya duk wani token, ina buƙatar ganin sa a nan. Akwai token ɗin da ka riga ka siye shi automatic zaka daga za gansu misali akan wallet ɗinka haka. Idan kuma ba su fito ma ba, za ka iya zuwa ka danna gurin inda aka sa star haka, sai ka zo ka danna kan nan haka, sai ka zo ka yi pasting ɗin contract address na wannan token ɗin haka, sai ka zo nan gurin akwai inda za ga plus haka, kawai sai ka danna shi, wato za ga ya riga ya fito ma shi a nan gurin. To wannan shine bayanin da zan yi takaitacce akan F.ai. Sai kuma bayani dangane da misali MetaMask. Ita MetaMask ita ma yanda ka yi download ɗin F.i haka za ka shiga Play Store ka yi searching ɗin MetaMask, ka yi download ɗinta, ka sauke ta a wayarka kamar haka. Idan ta riga ta fito ma, abin da ta fara buɗa ma, ta fara buɗe ma shafi kamar haka, kai tsaye za ka danna kan inda aka sa get start. A nan gurin idan importing wallet za ka yi, ita ma in creating wallet za ka yi, za ka danna. Misali mu yanzu bara mu importing wallet, sai mu danna kan importing wallet, tunda already mun riga mun buɗe sabon wallet a can F.i, sai mu zo mu danna inda aka sa I agree.
Sai mu zo mu danna nan gurin, ga wayansu duk bayani ne, in mun so za mu iya tsayawa mu karanta, saboda bayanin yana da matuƙar yawa, mun tsaya mun karanta shi bai. Mu danna nan gurin da aka sa accept. To a nan gurin kuma za mu pasting ɗin a passphrase ɗinmu. Muka danne haka, sai mu pasting nan, sai mu sa password ɗin da muke so. In muka misali in sa ko wane ne, sorry, bara mu gani, za mu sa password ɗinmu. Misali na sa Umar 3333. Yawwa, a wannan password ɗinta dole ya zamana ka sa komai yanda ya kamata. Sillo sai ka sa, akwai character da dole sai ka haɗa da ita, ita ce wannan at ɗin kenan. To next, in muka tashi nan gurin, muna so za mu dinga using da fingerprint ne wajen cirewa. Za mu iya kunna shi in a kunne yake, in ba a kunne yake ba za mu iya barin shi a haka. Sai kuma then, sorry, a nan na ɗan yi mistake. Sai kuma abu na gaba, sai mu zo mu danna kan inda aka sa import ɗin nan, sai mu danna importing. Bara ta riga ta buɗe. Na'am? To.